Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, barkanku da sake sauraron mu a cikin wannan tasha namu mai albarka. So kafin mu fara, kar ku manta ku mana like sannan ku subscribe. A yau za mu magana akan yadda za ka ci amaryarka. To, yadda ake cin amarya, wato ita amarya ana sa zaton cewa a mace ne wanda ita ba a taɓa cinta ba. Saboda a irin yanzu kana iya samun cewa mace wannan ga ta nan amarya ne, amma kuma an taɓa cinta a waje. To ko an taɓa cinta ko ba a taɓa cinta ba, a yau za mu magana a yanda ake cin su. Yanda za ka ci amaryarka shi ne, a daren farko an kawo maka amaryarka, bayan kun gama duk abin da ya kamata ku yi, misali abin da ya shafi nafila da abubuwan ku, to sannan sai ku zo ku yi sunna. Shi wannan cin da ake yi daren farkon nan shi ne da ake yi na marmari, ba wai za ku ji a jiki a kowa ya sha wani abun da zai sa shi ya dinga jin ƙarfi sosai a jikin shi ba, a'a. Wani lokacin maza suna ba da fahimtar me ake nufi da tsuma mace. Za ku ga wani lokacin mace kafin a kai ta gidan mijinta ana iya tsuma ta, a tsuma ta sosai. To tsimin da ake sa musu ba wai ana sa mace ba ne don kar ta dinga kawowa da wuri ko kuma wani abu ko ta dinga ƙara mata ƙarfin kuzarin cin gindi ko wani abu, a'a. Yawanci abin da ya sa ake tsuma mata saboda shi wannan mijin nata ya ji daɗinta. Idan yana cin gindinta ya dinga jin ni'ima, ya dinga jin daɗi sosai. Shi ne amfanin wannan tsimin da ake yi. Amma maza da yawa suna ganin cewa kamar shi wannan cin gindin da ake yi kuma tsuma mace da ake yi daga farko, suna ganin kamar cewa an kai ta ne domin ta wahalar da su ko kuma ta sa musu wani abun da ba shi ba ne. To ba haka yake ba. Mata ana tsuma su ne domin su ƙara daɗi, su ƙara ni'ima. Da kai miji idan kana cin gindinta, za ka dinga jin daɗi, za ka dinga jin cewa eh, wannan amarya ce. To yanda za ka ci matarka, yanda za ta ji daɗi, kai ma ka ji daɗi a wannan daren farkon. Kamar yadda na faɗa muku, bayan kun gama duk abin da za ku yi na nafila da komai da komai, sai ku zo ku nutsu waje ɗaya. Bayan ka je ka yi wanka, ita ma ta yi wanka. Za ta sa kayan bacci, kai ma ka sa kayan baccinka. Idan kai baka da kayan bacci, kana iya barin kanka da ɗan gajeren wando wanda bai da nauyi, sannan da kuma 'yar singiletinka. Ita kuma amarya dama tana zuwa da kayan bacci a cikin kayanta dama, sai ki ɗauko kayan baccin ki ki sa kaya mai shara-shara wanda yake da irin santsi ko kuma dai wanda yake bayyana jiki, wanda zai sa shi wannan mijin naki ya ƙara jin matsuwa cewa yana so ya ga ya ci ki. To, yanda za ki yi wannan salon shi ne, ke amarya a lokacin da zarar an ce kin riga da kin aure shi, ya zama mijinki, kar ki sa wani kunya a tattare da shi. Tsakaninki da ke da mijinki babu wani kunya, sannan kai ma tsakaninka da matarka babu wannan kunya. Za a ajiye kunya ne a gefe, saboda idan aka ce za ki yi yawo a cikin gidansa ma zindir babu kaya a jikinki, ya halatta miki, babu komai. Hasali haka in dai ya kalli jikin nakin nan ya ji daɗi, lada za ki samu. Kai ma haka idan har matarka tana son ka dinga mata wani irin shiga a cikin gida, kana mata irin wannan shigar, to ba abin da za ka dinga samu sai kai ma lada. Saboda kuna faranta wa juna dama a da aka je a gidan. To bayan kun riga da kun yi wanka dukanku, kun zo kun shigo ɗaki kun kwanta. Ba wai kuna kwanciya bacci za ku fara ba, a'a. Ke amarya za ki ɗan kwanta a kan kafaɗan mijinki, ki kwanta ta ɓangaren kowane irin ɓangare ma ki kwanta a jikin shi yanda zai ji daɗin kwanciyar da kika yi. Sannan sai ku ɗan fara hira, kuna ɗan taɗi tsakaninku da juna. Kuna ɗan yin hira abin da ya shafi yanayin hidimar biki. Za ka iya tambayan ta ita ma yaya ne abubuwan biki, irin ta baka labarin abubuwa. Kuna cikin wannan labaran naku, kuna cikin labaran nan can labari zai ɗan tsaya.
Saboda kowa ya ƙazu. Ba wai kawai in ka so kawai ana kawo maka amaryanka za ka ji za ka cire kaya ko ka ce za ka fara cin ta ko bayan kun ci kaza ko wani abu ba. Bayan kun ci kazan nan ba wai ko cin ta za ka fara yi ba. Saboda wani lokacin kana iya sawa matar tsoro, za ta dinga ji cewa wannan fa kamar zai mai da ita kamar baiwa, kullum zai dinga yawan cin ta kamar hauka. Ba laifi ba ne in ka ci matarka, amma ka san wani irin yanayin yadda za ka dinga cin ta da kuma lokutan da ya kamata ka dinga cin ta. Ba koyaushe ake mata cin abinci kamar abinci ba. To, yanda bayan kin zo kun kwanta a cikin nashin da kun ɗan fara taɗi taɗin ku, kai abin da za ka yi shi ne ka yi ango, sai ka ɗan sako hannunka ka dafa kan ƙirjinta, kan nononta kenan. Idan ka kama kan nononta sai ka dinga ɗan kana taɗin da ita, ba wai ka yi shiru ba, kana ɗan wasa da kan nononta, kana ɗan murza shi haka a jikin wannan rigar. Ba wai za ka buɗe rigar ba ne, a'a. Nonon suna cikin wannan rigar, za ka kama kan bakin nonon nata kana ɗan fara murza su, kana ɗan murzawa, kana mata taɗin. A yayin da kake murzawa ɗin za ta dinga jin abu a jikinta, tsikar jikinta na tashi. Tamkar ana sa wani abu ana cuccunka mata a jikinta, tsikar jikinta zai dinga tashi sosai. Sai ka ci gaba da mata haka kar ka daina, kana mata kuma taɗin. Tun tana amsa maka za ka ji ta yi shiru, ba ta amsa maka. Idan ka yi sa'a ne ka ji tana cewa "mm, mm." To sai a lokacin kai kuma za ka ga buranka tana ƙoƙarin tashi. Buranka za ta dinga miƙewa saboda kai ma kana taɓa abin da kake marmari ne. Sai ka fara mulmula mata nono, ka fara mulmula mata nono. Idan kana cikin mulmula mata wannan nonon tana jin daɗi. Kana cikin mulmula mata nono sai ka ɗauko kanta ka fara sha mata baki. Ka dinga sha mata baki, kana sha mata baki, za ta dinga jin daɗi. A yayin da kake sha mata baki, kana sha mata baki, za ka dinga mulmula mata nono a take a lokacin. Kana shan baki kana murmura nono, kana shan baki kana murmura nono, kana matsawa. Ita ma idan ka ga iya wannan shan bakin take ba ta ɗan wani sakewa ko bata miƙa hannunta ko wani abu ba, sai ka kama hannunta. Kana shan bakin nata sai ka kama hannun nata ka ɗaura mata shi akan buranka. Za ta gane me kake nufi. Ita kuma za ta riƙe buran naka nan tana faman ɗan wasa da shi a yayin da kuma kuna shan bakin junan nan. Sai za ta dinga matsa maka shi wannan buran, tana mammatsawa, tana ɗan wasa da shi. Za ka dinga jin buranka na miƙewa, yana tashi, yana tashi kamar zai ɓalle. Dama abin da ake so kenan. Ku ci gaba da wannan shan bakin junan, kana mulmula mata nono, kana shan bakinta. Idan ka sha bakinta a ɗan lokuta haka kamar wani minti irin 5 haka, in ya so sai ka zo ka cire ka zame mata kafaɗar riganta, wannan rigar nata. Za ka ga nonuwanta nan ga su nan shaɓa-shaɓa, abin sha'awa. Sai ka kafa bakinka akan wannan nono, ka tsotse su, ka tsotse su sosai, ka sha wannan nonon, kar ka yi wasa da shan nonon nan. Kan bakin nonon nan ka dinga lelaya harshen ka dai akan wannan nonon nata. Ka ci gaba da lelayawa, kana lelayawa, kana tsotson wannan nonon nata, kana matsa ɗayan. Kana tsotson ɗaya kana matsa ɗaya, kana tsotson ɗaya kana matsa ɗaya. Sai mai ka canja, sai ka ci gaba da tsotson kuma ɗayan, kana matsa shi ma ɗayan. Ka dinga mata haka, kana mata tsotso, za ka ga tana wani irin nishi da ɗaukewan numfashi. To alaman cewa saƙonka yana isa inda ya kamata. Kana cikin mata, kana cikin mata haka, ita kuma za ka ga tana ta faman ƙoƙarin jijjiga maka bura, tana matsa buran nan. In kai rashin sa'a za ka ga tana ta faman lanƙwasa maka bura kamar za ta karya shi saboda tana jin daɗin abin da kake mata sosai. Kana cikin wannan sha mata nono, kana cikin wannan sha mata nono, sai ka ɗan sako hannunka, yatsunka ka ɗaura a kan gindinta. In ka ɗaura a kan gindinta sai ka ɗan fara mulmulawa, kar ka sa yatsarka a cikin nono. Kar ka zura yatsanka a cikin wannan gindin nata. Za ka ɗan fara mulmula mata kan wannan gindin. In kana mulmula mata wannan gindin za ta dinga jin daɗi sosai. Idan kana cikin mulmula mata wannan gindin za ka ga tana faman wani musu-musu da ita. Za ka tana ta rasa inda za ta sa kanta. Sai za ka ga tana faman cicciko buranka. A yayin da kake faman mulmula mata wannan kan gindin nata.
Kana cikin mulmula mata shi, akwai ɗan bakin gindi za ka gan shi kamar ana ce mishi saka. Wannan bakin gindin nata sai ka ɗan sa yatsarka kana faman mutstsika shi, kana faman mutstsika shi, kana ta mutstsika shi. Za ta dinga jin daɗi sosai, za ka tana wani irin nishi tana "ah, ah, ah." To a yayin da take wannan nishin ka san cewa eh, saƙonka fa yana isa yanda ya kamata. Kar ka yi wasa a wannan lokacin. To kana cikin matakan ka ɗan mata kamar na minti 2 haka kana faman mulmula mata, za ka ji gindinta ya jiƙe sharkaf, ya jike da ruwa, ruwa mai yauƙi. Wato amaryanka mai ni'ima ce, ni'imar amaryanka ya zo. Shi ne zai sa ka ji daɗin gindin irin kana cin ta. To sai ka yi ƙoƙari sai ka cire mata wannan riga, ka cire mata rigar nan, ka cire mata har da wando. In ka cire mata riga ka cire mata wando, sai kuma ka sa bakinka a kan gindinta, ka tsotsi gindinta, ka tsotsi gindinta. A yayin da ka kafa bakinka a kan gindinta ka tsotsa, kana kafawa za ka ga ta yi wani irin nishi. In kai rashin sa'a har da ihu za ta yi saboda tsabagen daɗi. Saboda wani sirri ne akan tsotson gindi. Tsotson gindi in kana wasu tsotson kamar kana tsotson minti, in kana shan gindi kamar kana shan tsotson minti. Kana saba ce kamar za ta yi hauka tsabaragen jin daɗi. Za ka ga mace kamar za ta yi hauka tsabaragen daɗin da take ji. Kar ka yi wasa da wannan lamarin. Ka ci gaba da tsotson gindin nata, ka ta tsotsa, ka ta tsotsa, ka ta tsotsa. A yayin da kake ta tsotson gindin nata nan, za ka ji gindin nata nan kai kanka za ka dinga ji ruwan gindin ta yana maka zaƙi, yana maka daɗi. Kuma a yayin da kake tsotsa za ka ji buranka tana ta miƙewa kamar za ta ɓalle. Idan ka tsotsa ka tsotsa sosai, sannan kana kuma kama nononta a yayin da kana tsotson wannan gindin nata, sai ka ɗauko zindimemiyar burar nakan nan, kar ka sa mata a cikin gindin natan nan. Sai ka ɗago ta, ka cire wandonka, ka cire wandonka ka ɗago ta, ka miƙa mata buran natan nan ta sha maka shi. Ta kama buran nakan nan ta ci gaba da tsotsa, tana shan wannan buran naka. Ta fara tsotson buranka tana sha, tana sha, tana sha. Idan tana tsotson buranka tana sha, tana ta tsotson shi, tana ta tsotson shi. Za ta dinga irin sha wanda kamar ta samu minti, kamar an ba wa maye minti. Za ta ci gaba da tsotson wannan buran nakan tana faman jijjiga shi, tana sama da ƙasa da shi. Tana ta wasa da shi, tana faman ƙasa sama da ƙasa da shi. Kuma za ka dinga jin wani irin daɗi ne har tsakiyar kanka. Ka sa ka dinga danna kanta cikin burarka. Yana kaiwa har maƙogwaronta. Ka ci gaba da mata haka. Tana tsotsa, tana ta tsotsa. Tana ta tsotsa, tana ta tsotsa. Bayan ta yi wannan tsotson sosai, bayan ta maka wannan tsotson ka ji daɗi, sai ko kuma abin da za ka mata shine, sai ka kamo, ka ɗago ta, kana ɗago ta, ka fara tsotson, ka ci gaba da tsotson bakinta, ka ci gaba da tsotson bakinta. A yayin da kake tsotson bakin nata, za ka ga tana ta faman cako buranka. To, daga nan an riga an zo inda ake so a je. Sai ka sa mata wannan buran naka ka fara mata watsu, ka ta mata watsu, ka mata watsu kala kala. Idan ka ji za ka kawo, kar ka ce ka zira a ciki, ka kawo a ciki, ka kawo a ciki, kar ka yi gaggawan ci, kar ka yi gaggawan tsayawa bayan ka kawo. Idan ka kawo, cigaba da mata watsu da za ka yi, za ka daure, za ka dinga ji kamar ba za ka iya ba. Sai ka daure ka cigaba da watsu. Shi ne zai sa buranka ba za ta kwanta da wuri. Zai sa buranka ta tsaya da kaurinta da kuma ƙarfinta. Amma da zaran ka kawo, in ka ce za ka cire buran nakan nan bayan manin ya gama shiga cikinta, to zai sa buran nakan ta kwanta.